Waɗansu hanyoyi ne daki-daki da za ka bi idan kana so ka building ɗin wato small scale business, kana so ka fara kasuwanci amma ka rasa yadda za ka yi ka fara. Sannan wasu hanyoyi ne ya kamata ka bi su wajen building ɗin business ɗinka. A wannan shiri da zan fara yin shi na business series, insha Allahu za mu dinga tattauna akan hanyoyi da dabarbaru da ya kamata ka bi wajen building ɗin small scale business. Wannan shine shirinmu na farko da za mu fara yi a business series, wanda zan dinga kawo shi a wato ainihin Instagram page ɗina da kuma YouTube channel ɗina. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗina na Widen TV Hausa, to kada ka manta ka yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin. Idan kuma Instagram page ɗina ka kalla, so kada ka manta kana shafin Widen ne, wanda sunan handle ɗin nan @IamWiden. Kuma na fata za ku ji daɗin wannan video series da muke yi. Amma shi wannan video ɗin ba kamar sauran videos ba ne, domin idan dai kana sauri ne, to gwanda ka wuce wannan video ɗin. But amma idan kana so ne ka samu ilimi da dabarbaru da ya kamata ka bi ka building ɗin business mai kyau, mai inganci, kuma ka samu nasara daki-daki, so insha Allah just get your coffee a gefe, ka sha, ka nutsu, ka kalli wannan video. Da haka ba da ɓata lokaci ba, zan fara wannan video. Wato abu na farko da ya kamata ka fara yi idan kana so kai kasuwanci, kana so ka fara kasuwanci, shine sai ka samu business idea. Menene business idea? Business idea shine wato wani idea da ka samu wanda kake tunanin idan ka implementing ɗin shi za ta baka kuɗi. Wannan shine business idea. And mistake da ake samu da mutane shine zaka ga wani yana yin kasuwanci, kawai sai ka ce zaka kwaikwaye shi, kai irin kasuwancinsa. Zaka iya cin riba a kasuwancin, but amma it's likely zaka failing a kasuwancin, saboda ba kai ne ka innovating wannan business idea din ba. So business idea shine zaka duba ka ga wato matsaloli da mutane suke fuskanta, sannan sai ka duba ga cewa za ka iya providing wannan solution to wannan problem ɗin da mutane suke fuskanta. Kuma za ta iya yiwa maybe ka yi research akan wasu brand, wasu companies, wasu existing brand da suke providing in service, sai ka duba ga wani gap ne ba su filling ba, wasu abubuwa ne customers ɗinsu suke korafi a kai wanda ba sa samu da suke so. Wannan shi muke kira data mining. Zaka mining din wannan information din, zaka je different brands ka yi research a comment section ne, ka je ka duba reply, ka duba irin review din da aka ma brand din da kuma testimonials da brand din suke samu. Duka waɗannan data ne da zaka collecting. Idan ka collecting din data ɗin nan, dole idan ka review din data ɗin nan, zaka ga akwai gaps. So kana samun wannan gaps din, kai sai ka filling din gaps din, sai ka kawo product din da yake irin wannan product din, wanda kuma ya filling wannan gaps din, ya providing solution to problem din da waɗannan mutane suke fuskanta. Wannan shine one of the ways da zaka bi ka samu business idea. Ko kuma idan kana da idea din kamata kanka, sai ka duba ga me za ka yi ka implementing din wannan idea. Sannan daga cikin yadda ake samun business idea shine zaka iya duba trend, wato abun da yake ake tashensa, wato wani product ne ake yin tashensa kuma mutane suke wato marari da wato burin wato wannan product din, wato ana wato zamanin wannan product din ne. So you can leverage on that, sai ka duba ga yadda zaka kawo solution, ka ƙara inganta wannan product din domin kai ma ka samu riba a jikin wannan trend din. Wannan shine yadda ake samun business idea. Daga lokacin da ka sami business idea, the next thing da za ka yi shine sai ka validating din business idea ɗinka. Menene validating din business idea din? Sai ka duba ga cewa business idea ma ta cancanta, ta cika, ta isa wato ka samu ka investing akan ta har ta baka kuɗi, because akwai business ideas ɗin da za ta iya crossing mind ɗinka, amma idan ka duba, ka nutsu, ka bincika ta, za ga cewa wannan business idea in kai babu kuɗin da za ta kawo maka, kuma za ka iya yin asara. So sai ka validating din business idea ɗinka. Wasu hanyoyi za ka bi ka validating din business idea ɗinka? Hanyoyin da za ka bi ka validating din business idea ka shine kamar haka. Na farko shine sai ka duba ga cewa wannan business idea ɗin za ta iya solving din problem ɗin customers ɗinka, za ta providing solution to customers. Idan ka gano cewa za ta providing solution to customers, sai ka je na biyu, shine menene ya bambanta ta da competitors ɗinka?
Shin business idea nan ta yi iri ɗaya da competitors ɗinka? Idan kuma ta bambanta da abubuwan da existing competitors suke providing, to wannan ya qualifying ɗin wannan business idea ɗin. Sai ka duba ga kuma wannan business idea da ka samu, shin do you have enough skills, wato kana da technical know-how da enough skills da zai supporting din idea din nan? Idan baka da wannan skill din, sai ka je ka nemi wannan skill din. Da mu ka samu wannan skill din, sai kuma sai ka shiga na gaba. Amma in baka da skill din su, wannan ya invalidating din business idea, sai dai ka je ka nemi wani business idea ko kuma ka je ka nemi ilimin wannan skill din da zai baka dama ka implementing din business idea din nan taka. Sannan idan ka samu wannan kuma, sai ka duba, sai ka ga cewa kana da kuɗin da zai supporting din business idea ɗinka, because some business ideas that are very expensive while others are not expensive. So idan kana da cikakken kuɗi da zaka iya investing, kuma ka sani cewa wannan kuɗin da zaka investing a business idea nan is more like a risk, so risky ne zaka yi shi. So do you have enough money to risk it, to invest on this business idea? Idan kana da cikakken kuɗi da zaka iya investing, ka risking a business idea nan, to shikenan, ka samu wato qualification na wato farawa da business idea din taka. Sannan na gaba shine sai ka duba ga cewa kana da enough time, kana da cikakken lokaci da zai baka dama ka wato ainihin implementing din business idea din nan. Idan kana da cikakken lokaci da zai supporting ɗinka, ya baka dama ka implementing din business idea din nan, so alhamdulillah, shikenan, ka validating din business idea ɗinka. So the moment ka validating din business idea ɗinka, so shikenan, kuma sai ka je wato mataki na gaba. So na uku shine sai ka nemi business name da kuma logo. Business name shine sunan kamfaninka. Wani lokaci mutane suna yin kuskure a wajen creating a business name. Wani lokaci wannan bangaren na business name zai iya destroy maka entire business ɗinka, kuma zai iya creating maka success a business ɗinka, because suna yana da tasiri a duk abin da za ka yi. Na farko, ka tabbatar da cewa sunan da kai creating suna ne wanda mutane za su iya tunawa. Akwai kamfanonukan da in ka je shafin su, maybe ka je a Instagram ne ko Facebook ko any other platform, ko a titi ma kana yau, in ka ga sunan kamfanin, sai ga sunan kamfanin yayi tsayi, bara maka iya tuna sunan kamfanin ba. Aka ce maka tuna sunan kamfanin nan, za ga bara ka iya tuna ba. So wannan irin suna is a very bad name. Ka nemi sunan da yake is memorable and is easy to say and easy to spell, kuma sunan da za a iya spelling din shi easily. Karka je ka sa suna irin very complex suna. Wasu za su da irin burgewa ne su ɗauko wani irin complex spelling su saka a handle ɗinsu na business ɗinsu. Wannan zai iya cutar da kamfani, because yawanci wani zai iya zuwa ya searching ɗin page ɗinka, an faɗa mai sunan kamfaninka, zai iya searching. Wajen searching ɗin nan, idan bai spelling ɗin shi daidai ba, zai ta wahala ne bare ganka ba, wanda kuma in bai ganka ba, kai asarar customer ɗinka. So ya zamto cewa sunan kamfaninka is very simple, easy to spell and easy to say, kuma is memorable. Mutane za su iya tunawa da wannan sunan, ba wai suna ne da ba za a iya tunawa ba. Ku duba irin su Facebook, irin su Google, irin su Instagram, irin su Amazon, duka waɗannan sun yi amfani ne da suna wanda yake very short kuma is memorable. Ko mu nan ma Widen, ku ga duba sunan is very short and memorable. So ka duba sunan da yake is very short and memorable. Kada ku manta, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, kuma a shafi na ɗin nan abubuwan da nake kawo shine wato hanyar koyar da kasuwanci da fasahar zamani da kuma haɗa videos. Maybe kana so ka iya haɗa video ne na content ne na wato ainihin product ɗinka ne, duka za ka samu a page ɗina.